A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barka da wannan rana. Insha Allahu ‘yan uwa masu albarka, a yau ma muna ɗauke da wani sabon sirri wanda ‘yan uwa za su ji daɗin shi ƙwarai da gaske, babba da yaro, mace da namiji. Insha Allahu kowa zai ji daɗin wannan sirri da za mu sakar muku a yau kenan. To ‘yan uwa, sai a tashi a yi wannan sirri domin sirri ne mai matuƙar amfani gare mu baki ɗaya. Shi wannan sirri abin da ya ƙunsa shi ne, ya kasance idan kana da wani lamari, misali, shin aure kake, kana so ka aurar da ‘yarka ne? Shin kai da kanka kake so ka yi aure ne? Shin wata buƙata ce ta taso maka kake so ka sahhale ta? Ko kuma an yi maka haihuwa ne kuma babu abin da za a yi a ga an fita kunya, ko babu abin da za a yi na yanka, ko kuma babu wani abu wanda za a siyo a yi amfani da shi gurin aikin suna, ko kuma wani abun daban wanda kai ka san kana da buƙatar shi. To insha Allahu idan ya kasance akwai irin waɗannan abubuwan daga ciki wanda na faɗa, ko ma ba shi ba, kai kanka dai ka san cewa idan kana da wata buƙata, to insha Allahu ɗan uwa kana neman cewa Allahu subhanahu maka wannan buƙatan, to insha Allahu duk ƙarfin buƙatan nan insha Allahu ka yi wannan abun da za mu baka, za ka ga ijaba, shin mace ne ko kuma namiji. Amma me wuridi za a yi, amma wuridin mutum sai ya daure, mutum sai ya daure, za a daure ne. Shi wannan sirri ni ina ganin bai da wahala ga wanda yake neman wata buƙata, insha Allahu zai iya yin wannan sirri domin ya ga ya gyara tsakanin shi, ya samu duk buƙatan da yake so. To insha Allahu yanzu za mu faɗa muku yanda za ku bi wannan sirri domin ku ga kun gama da buƙatan da kuke nema a gurin Allahu subhanahu wa ta'ala, domin ya ba ku wannan buƙatar da kuke da ita. Kowane irin buƙata ne insha Allahu, mace ko namiji, to insha Allahu za ka iya yin wannan aiki. Kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, muna yi maka barka da zuwa. Kar ka manta da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna mana liking idan ka ji daɗin wannan sirri kenan, ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da hakan. Muna godiya ƙwarai da gaske. To ɗan uwa, wannan akwai wahala gaskiya, akwai wahala, amma me in dai ka gama insha Allahu za ka samu buƙatunka insha Allahu. Akwai wahala, wannan ba na rago ba ne ba. Wanda ya san ba zai iya yi ba, to tun farko mun faɗa ba na rago ba ne ba wannan. Idan kana neman kowane irin buƙata ne, ɗan uwa, ‘yar uwa, mutum kafin ka fara ana so ka je ka yi, ya zamanto jikinka a tsarkake yake, jikinka a tsarkake yake. To ana so wato ainihin ka je ka yi alwala ka yi sallah. Idan ka yi alwala ka yi sallah ko kika yi alwala kika yi sallah, to ana so mutum ya samu kaya, tufafi masu kyau, masu tsarki sai ya sa a jikin shi.
Sai a samu turare mai ƙamshi wanda kake amfani da shi, wanda kike amfani da shi, ki sa a jikinki turare mai ƙamshi. Ya zamanto jikinki na ƙamshi, kin tsaftace jikinki ko ka tsaftace jikinka domin za a shiga aiki ne. Duk wani buƙata da kake nema ko da kike nema, insha Allahu za a samu wannan buƙatar da yardar Allah. Buƙata idan ta taso maka nan take, insha Allahu ɗan uwa 'yar uwa, ku tashi da wannan sirri domin ku ga ƙarfin ijaba, amma sai an daure. Daman shi aiki dole sai an sha wahala tukunna akan samu dacewa a kai. Idan ka gama wannan abubuwan, daman ka yi alwalanka, ka sa kayanka mai kyau, ka shafa turare, to bayan ka gama wannan ana so ka fita waje. Idan ka fita waje, daman da alwalarka da komai, idan ka fita waje ana so ka samu wani abu ka yi sadaka. Duk abin da ya sawwaƙa ka yi sadakar shi. Ko ma menene ana so ka yi sadakar shi ko ki yi sadakar shi. Idan aka yi wannan sadakar wannan abun, to mutum sai ya dawo gida. Idan mutum ya dawo gida, to shi wannan sirri za ka iya yin shi duk lokacin da kake so. Ba ce sai dare ko kuma bayan magariba ko kuma da asuba, a'a. Za ka iya yin shi a kowane irin yanayi. Abin da ake so shine jikinka ya kasance a tsarkake kuma inda za ka yi aikin a tsarkake yake. Yauwa, kafin ka fara sirrin za ka fita waje ko ki fita waje ki aje a yi sadaka. Daga duk abin da aka samu sai a je a yi sadaka. Idan aka je aka yi sadaka to sai a dawo gida. Idan aka dawo gida sai a zo a hau dadduma a yi raka'a, sallah nafila raka'a biyu. Idan aka yi sallah nafila raka'a biyu, to mutum sai ya yi astaghfirullah 100, ya yi la ilaha illallah 100, sannan kuma a zo a yi salatin annabi shi ma 100. Idan aka gama wannan, to abin da ake so a yi na ƙarshe shine ana so ka dinga karanta wannan sirri kamar haka: Wa yassir li amri, wa yassir li amri. Za a dinga karanta shi. Za a dinga karanta shi wa yassir li amri kamar yadda kuka ga mun rubuta. Wa yassir li amri, wa yassir li amri, za a dinga karanta shi. Na ce muku yana da wahala sosai. Wa yassir li amri za a yi ta karantawa, za a yi ta karantawa, za a yi ta karanta shi. Yanayin adadin da za ka karanta shine kamar haka. Za ka karanta ne 70,000 za ka karanta. 70,000, 70,000. Shi sa kuka ji mun ce muku aiki ne wanda ya kasance babba ba na rago ba gaskiya. 70,000 ake karanta. Wa yassir li amri, wa yassir li amri, wa yassir li amri ake karantawa 70,000 cif cif. Wani zai iya cewa yana da yawa, amma me, idan ya kasance ka ga yana da yawa to za ka iya raba shi. Amma idan za ka raba shi, bai fi ka raba shi kaso kamar ka ko zuwa huɗu ka kasa shi. Ko kuma ɗan uwa ya kasance cikin sauƙi ka rarraba shi, kai ta yin shi, kai ta yin shi har lokacin da ka gama wannan adadin da muka faɗa. Kana wannan wurdi wa yassir li amri, wa yassir li amri za ka dinga yi. Shine wurdi sai ka dinga yin sadaka har ka gama. To idan ka gama shi kenan ɗan uwa. Duk buƙatan da kake nema gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, insha Allahu zai biya maka. To muna fatan 'yan uwa za a tashi a wannan sirri domin sirri ne mai matuƙar amfani gare mu baki ɗaya.
To insha Allahu 'yan uwa, anan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu a kuma wannan sirri da za mu kawo muku na nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima. Allah ya ba mu sa'a.